Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda Rahama Sa'idu aka rusa mata rumfanta ma baki ɗaya, inda ta kai ƙara, wato ta ce ba a bata wato notice ba, babu notice, babu komai, aka zo aka rusa mata rumfanta, inda ta fito social media ta yi ta magana. Daga bisani aka ba ta haƙuri, sannan aka je ofisin aka sasanta, inda ta fito take ba wa gwamna haƙuri da kuma wato wanda ta ɓata musu rai. Sai dai daga yamman yanzu aka je aka rusa wato rumfan nata kamar yadda kuke kallo. Shin me gwamnati take nufi da wannan yarinya? Ga shi nan dai yarinya ce wanda da ita aka yi gwagwa, wato gwamnatin Tinubu ta hau, inda ita 'yar APC ce, sannan kuma su 'yan SD, su 'yan NNPP ne. To shi ne inda matsalan take faruwa. Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Kafin nan ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good morning, everyone. Ba tare da bata lokaci ba, na dan so in dan clearing wani doubt na mutane da ake wannan comments ɗin da ke yawo a kwanan nan. Ni ba na yi video ba, na yi magana don in ci mutuncin kowa ba ne. Ban yi don in ci mutuncin gwamnati ba. Tambaya ne na yi, wa ya turo ku, daga wani office kuke? Suka nuna mana ba za su faɗa ba, kawai gwamnati ce ta turo su. Ok, gwamnati, ni kuma sai na ce, ok, gwamnati ta turo ku, gwamnatin Abba Gida Gida, right? Like, ok, gwamnatin Abba Gida Gida ita ce gwamnatin Kano, right? So shine abin da kawai na faɗa. Ban yi don in ci mutuncin kowa ba, ba halina bane, ba layi na bane ni wannan. So duk wanda wannan bidiyon ya bata wa rai yayi haƙuri da Allah, saboda na ga mutane sun ɗauke shi ana ta saka hoto na, bidiyo na, ana saka hoton Abba Gida Gida, innocent person. Ban ce ba, ban sa kowa ba wallahi. Then wannan operation din ba mu aka turo su yi ma ba, an tura su ne su tada yan adaidaitan da ke layin, ba mu aka turo su yi ma ba. To amma kuma sun zo su yi mana. Mun tambaye su waye turo ku, ba su ba mu ansa ba. Okay, sun nuna cewa wayanda aka turo sun nuna cewa sun ba mu ma notice akan mu tashi mu kwashe wayannan abubuwan, while ba su ba mu notice ba. Mu kuma muka kai ƙara anti corruption. Da muka je, an kira su, an kira mu, kowa an bashi laifinsa. Mu ba mu mun saka abin ba tare da doka ba, mun ji, we accept that. Mu kuma muna ba da haƙuri, kuma za mu je mu yi. Amma su kuma sun yi wannan da cewa sun ba mu notice ɗin mu kwashe kayan, wanda ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Da aka tsire shi ya kawo notice ɗin da ya ce ya ba mu, bai iya presenting ɗin shi ba, bai iya presenting notice ɗin da ya ba mu ba. So ina ba wa kowa haƙuri, ni ba na idan in ci mutuncin kowa ba ne. Kuma ni Rahama Sa'idu tare da colleagues ɗina, makotana, muna godiya ga Barista Muhuyi Magaji da gwamnatin Kano gaba ɗaya da suka tsaya mana, suka kwato mana yancin mu, ba su bari an ci mutuncin mu ba. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya su da gidan. Wahalar da na yi kafin haɗa wannan shagon, ya san wahalar da na yi, ya san wahalar da na yi kafin haɗa. Na zo kuma ina magana, ya ce in zo in duk abin da zan yi, an rushe kenan, in zo in duk abin da zan yi. Gwamnatin Kano banna take yi ne? Gwamnatin Kano banna take yi? Kawai ba a sai in ka an maka abu kai shikenan kai shiru, an cuce ka, an cuce ka kenan. Ya san wahalar da na sha na da shago na ne. Sun ce sun kawo notice. Okay, wa kuka bai wa notice? Ai ga masu zama shagon nan da makoci na duka. In yaro na yi min ƙarya, ai makoci na ba zai ƙarya ba. Kun kawo notice, ba a san ku ba ne? Wai sun bai wa wani ciyaman. Ina ciyaman din yake? Ciyaman din da suka ba wa notice ɗin nan, don Allah, magana su kan Allah, mutane, ciyaman suka bai wa notice, waye ciyaman din? Ko yan unguwa sun ce ba su san wannan ciyaman din ba? Ko yan unguwa sun ce ba su san shi ba? Ku ce kun bai wa ciyaman, mu da muke da shagon, muke da duke mu, mu za ku kawo mu notice, ba ciyaman ba. Sannan notice ya fara daga one month, kun ce kun bai wa ciyaman notice jiya jiya. Jiya jiya suka bai wa ciyaman din notice. Ka ji mun fa wannan abin rashin adalci ba. Na rantse da Allah, idan ba a biya ni ba, ba zan taɓa yafewa ba duniya da lahira. Wallahi tallahi ko wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Baka san yadda business ina, how business ina meant to me ba, da za su zo su yi min irin wannan ɓannan.
Da fatan dai kun ji irin abin takaici da kuma abin haushi wanda ya samu wannan yarinya. Tana ɗan lallaɓawa, tana lallaɓa rayuwarta. Ƙila ma ba san irin mutanen da suke ƙarƙashinta ba. To fatanmu Allah ba ta ikon cinye wannan jarabawa. Gwamnati kuma Allah ya ba su ikon yin adalci.